Uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda wasu 'yan uwa suke ta tambaya a Telegram da kuma group WhatsApp cewa ta yaya ne ake yin withdrawal a cikin wannan exchanger na wato MTFE. So withdrawal ɗinsa ba wani abu ne mai wahala ba, kamar yadda kai deposit haka za ka yi wato withdrawal nasa. Na farko za ka zo ka kalla wato asset naka gaba ɗaya yana nan wajen, ma'ana dukiyanka kenan yana my asset. So abin da za ka yi na farko, za ka zo ka taɓa kan wannan wallet ɗin. Idan ka taɓa kan wallet ɗin nan, zai gwada maka transfer, transfer zai bayyana nan, gashi nan, sai ka taɓa transfer. Idan ka taɓa transfer, za ka taɓa wannan wajen, sai wato ainihin shi wannan my asset ɗin ya koma sama, shi kuma wato wannan wallet ɗin sai ya dawo ƙasa kamar yadda mu taɓa yanzu ku gani. So kana taɓa, kaga yanzu wannan ya koma sama, my asset, shi kuma wallet ya dawo ƙasa. So idan duka zaka cire, sai ka danna max, maximum kenan. Idan kuma ba duka zaka cire ba, sai ka rubuta adadin abin da kake so zaka cire anan. Yanzu misali za mu rubuta wato $25. Idan muka rubuta $25, za mu zo mu danna wato ainihin confirm transfer. Muna danna confirm transfer, dai ɗan ɗauki ɗan wasu awanni kaɗan, sai ya koma zuwa ga wallet namu. Yayin da ya dawo zuwa ga wallet namu, to za mu je mu ɗauko wato ainihin address namu na USDT a cikin exchange da muke da shi, ko cikin OKX, ko cikin Binance, ko cikin KuCoin, ko cikin LBank, ko cikin Bybit da dai sauransu. Another exchange da mutum yake da shi wanda zai tura dukiyarsa ciki, sai ya je ya ɗauka. Yanzu misali za mu je mu shiga cikin Binance. Yanzu ga muna cikin Binance. So yayin da ka zo cikin Binance, za ka zo ka taɓa wallet kamar yadda dai aka saba, sai ka zo ka taɓa kan spot, sai ka zo ka taɓa wannan wajen da aka rubuta deposit. Deposit shine receiving. Dan akwai exchange da ba sa gwada deposit da withdraw, sai dai receiving da send. Wannan deposit ɗin shine receiving, ma'ana karɓa kenan. Shi kuma withdrawal shine wato sending, turawa. Da haka a bidiyon mu na baya da muka yi deposit a cikin exchange na MTFE ɗin, mun shiga withdrawal ne sabila da mun tura ne, sending kenan. Da haka yanzu kuma da mu yi receiving, shine deposit. So da ka taɓa deposit, sannan sai ka yi searching na USDT. Kamar da ga USDT a nan wajen, sai mu taɓa shi, zai ba mu contract, zai ba mu wato address na shi. So da ya fito da address da yawa. Na farko akwai BNB Smart Chain, ga su nan da dama wajen network ne guda bakwai ko takwas. To babu ruwanka da su, zaka zo ka taɓa wannan Tron TRC 20. Dama shi ka yi deposit, don haka kuma yanzu wallet address da aka ɗauka shi za ka ɗauka. Na farko idan baka ɗauki wannan ba, ka yi amfani da wani address. So da yiwuwar maimakon a yi charges ɗinka na $1, za a yi charges ɗinka na wajen $10 ko wani abu makamancin haka. Kamar yanzu idan ka taɓa wato ainihin wato kamar address na Ethereum, charges ɗin da suke mana ga ya kai wajen $10. So kaga no need ka tsaya akan abin da kai ma kai deposit nashi. So da ka zo ka ɗauki wannan wato ainihin wallet address na TRC 20. So kana ɗauka, kana taɓa shi, dai baka address ɗin, sai kai kwafi. Gashi mun yi kwafi, sai ka je ka shiga cikin exchanger ɗin. So kana shiga cikin exchanger ɗin, zai gwada maka wato withdrawal. Kaga nan kuma a nan za ka yi wato sending kenan. A can ka yi receiving, a nan kuma da ka yi wato sending. Dama kamar da na ambata na ce withdrawal shine sending, turawa. Shi kuma deposit shine receiving, karɓa. Da haka yanzu za mu zo mu shiga withdrawal. So muna shiga withdrawal, already dama ka riga da ka turo shi zuwa cikin wallet kamar da na gwada. To za ka zo ka rubuta adadin abin da kake so za ka yi withdrawal ɗinsa nan. Misali dama $25 muka dawo da shi, sai ka rubuta $25. Sai ka nan wajen kuma da ka sa wato ainihin wallet address da ka ɗauko nan wajen. Da ka sa wallet address da ka kwafo ɗin nan, sai ka yi pasting ɗin shi a wajen. Yawwa, kana yin pasting ɗin shi, kana danna withdrawal USDT, take zai tafi cikin lokaci ƙalilan, minti ɗan ƙalilan, kana zuwa cikin inda ka tura shi za ka kalla kuɗinka ya sauka. Wannan shine yadda ake withdrawal a cikin wannan broker na MTFE. Da fatan kuma 'yan uwan wannan bidiyo ya burge ku, da ku danna ma wannan channel namu mai albarka na J1 TV da subscribing, sannan kuma da ku like wannan bidiyo, da ku share ma sauran 'yan uwa don su masu amfana da wannan bidiyon. Ina kuwa fata alkhairi. A nan kuma nake sallama da ku irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.